Hisabi da ita a ranar tashin alkiyama. Fa inna min a'zami dhunubi, malam ya ce na daga cikin mafi girman zunubi. Yan uwa musulmi, mu saurara mu ji wannan maganar. Na daga cikin mafi girman zunubi alqawlu ala Allah bi ghairi ilmin. Ka faɗi magana dangane da Allah ba tare da kana da ilimi ba. Ka ce Allah, ka ce abu kaza halal ne ko abu kaza haram ne, a ce ina aya babu, ina hadisi babu. To wannan na daga cikin mafi girman zunubi. Shi yasa zaka ga malamai ba su masu ana musu tambaya, saboda tambaya duk lokacin da zaka ba da amsa to kana fa wakiltar Allah ne, kana wakiltar manzan Allah, domin baka da ikon da zaka haramta ko ka halatta. Ba ke da wannan ikon? Allah kaɗai yake da shi, sai ko manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Da haka da an tambaye ka me hukuncin abu kaza, idan ka ce halal ne, to yanzu ba kana wakiltar Allah ne. Shi yasa dole za ka yi taka tsantsan. Shi kuma wani so yake ma dole sai an halatta mashi. Akramaka Allahu, babu wata fatawa mai ɗan sauƙi sauƙi, wato babu ƙaulaini, ba maganganu biyu na malamai. To su malamai, shi yasa al-Imamu Malik, Abu Abdullah Malik bin Anas, Imamu Darul Hijra, wani mutum daga Iraki ya shirya da raƙumansa, ya shelanta cikin ƙasar Iraki, ya ce duk mai tambaya ya bani sattu, ya bani sabtu, ya bani sallahu, ya bani saƙo in je in kawai Imamu Malik, zan je Madina. Da haka mutane suka dinga rubuta tambayoyi, suka dinga rubuta tambayoyi, aka yi wa raƙuma kaya na me na tambayoyi kawai. Saboda ka san lokacin ba takardu ba ne, za a rubutu ne a fata, za a rubutu a kunne da karar kunnen bishiya. Da haka aka yi wa raƙuma malam lodin kaya na tambayoyi, tinkis tinkis tinkis, bai zame ko ina ba sai Madina. Da ya zo majalisin al'imamu Maliku, sai ya ce wato mutum yana da ban dariya ne mana. Aka sauke kaya, Malik ya ce wannan ko menene? Ya ce a duk saƙon tambayoyi ne. Ce duk saƙon tambayoyi ne na zo da su. Daga ina? Ya ce daga Iraki. Sai ya ɗauko wannan tambayar, sai ya ce ya imamana Maliku, ma ra'ayuka fi mas'alati kaza wa kaza? Ya kai Shehu Maliku, menene fatawarka akan mas'ala kaza da kaza da kaza, me hukuncin kaza? Fa yaqulu Maliku la adari. Sai al-Imam Malik ya ce ban sani ba. Sai ya aje ta gefe, sai ya ɗauko wata. Rahimakallahu ya Maliku, ma ra'ayuka fi mas'alati kaza wa kaza? Sai ya ce la adari. Wato cikin tambayoyin nan da ya yi wa raƙumi kaya, bai sami amsar tambayoyin da suka wuce 10 ba ko wani abu makamancin wannan. Sai ya ce kai co ya Imamu Maliku, ya za ka yi man haka? Ya za ka kunyatar da ni? Ni da na shelanta wa ƙasar Iraki a bani tambayoyi in zo da su don in nema masu amsa wajen Imamu Daril Hijira, wanda ake cewa la yufta wa Malikun fil Madinati, ba a ba da fatawa idan Maliku na gari. Ya ce ya za ka yi man haka? Yanzu idan na koma ai zan ji kunya, ya zan ce masa? Sai ya ce yauwa, an zo wajen. Idan ka koma suka tambaye ka, ka ce ka tambayi Maliku, Maliku ya ce bai sani ba. Shi kenan ba? Shi yasa idan aka yi maka tambaya in baka fahimce ta ba, kawai aje ta, wannan tambayar ban san amsar ta ba, wallahu ta'ala alam. So tambaya tana da me? Tana da wahala. To shi yasa kar ka kuskura ka faɗi magana dangane da Allah, ka ce kaza ya halatta ko ya haramta in ba kana da dalili. Ba ƙaramin kuskure ba ne. Kai akwai malaman da suke ganin cewa ma ya fi shirka ma haɗari. Al'imam Ibn al-Qayyim ya ce wasu lokuta ma da kai magana dangane da Allah a bisa jahilci ƙara sauƙi-sauƙi ma shirka ta kawa. Kawo ko duk abin da muka sani shirka ita ce zunubi mafi girma ko musamman in mutum ya mutu yana yin ta.
To akwai maganar sa da yake maganar al-Imam Ibn Qayyim al-Jawziyya, wanda yake nuna cewa maganar da zaka faɗa dangane da Allah ba dalili wani lokaci tana aifin shirka hadari, kuma da nassin shi na Alqur'ani. Qul inna ma harrama rabbi al-fawahisha ma zahara minha wa ma batana wal ithma wal baghya bighayri al-haqqi wa an taqulu wa an tushriku billahi ma lam yunzil bihi sultanan wa an taqulu ala allahi ma la ta'lamun. Zunubai ne Allah ya lissafo guda biyar, sai ya faɗi mai ɗan sauƙi sauƙi, sai ya faɗi wanda ya fi shi girma, sai ya faɗi wanda ya fi shi girma, har na huɗu sai ya rufe da cewa ko kuma ku faɗi magana dangane da Allah ba tare da ilimi ba. Sai ya ce to a wannan fahimtar lalle wannan ya fi komai hadari, shi yasa aka rufe da shi. Domin an aje ɗaya sai aka aje biyu, uku, huɗu, me kake tunanin ya zo gana gaba? Biyar ko rabi? Mu kalli abin, an jera ɗaya sai aka sa biyu a gabansa, sai aka sa uku a gaban biyu, sai aka sa huɗu a gaban uku. Me kake tunanin ya zo gaban huɗu? Biyar ko rabi? Biyar za kake tunanin ya zo. To haka aka jero zunuban. To kalli fa girman Imamu Maliku da iliminsa da yadda duk duniya ta sallama masa, har ana masa kirari la yufta wa malikun fil Madinati, in dai Maliku na gari to ba mai ba da fatawa. Asalin faruwar wannan abun kowa kamar yadda wasu malamai suke kawowa, wata mata ce ta rasu. Da ta rasu sai wata baiwar Allah ta zo za ta yi mata wankan gawa. Wannan baiwar Allah tana cikin yi mata wanka sai ta kalli farjinta sai ta buge ta haka ta ce da ganin wannan yayi zina. Nan take sai hannunta ya makale. Tun dai ta yi dabarunta ko hannu zai cire, hannu ya ƙi fita. Ta gaba sarki sai Allah sai ta fara ihu. Aka zo aka taru, me ya faru? Hannunta ne ya makale. To ke kuwa garin yaya? Ta ce wallahi kaji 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 abin da ya faru. Aka ce to ai kaji, in ba rikici ba ke da aka kawo ki wankan gawa, me yasa ki wannan aika aika? In ma ta yi zina tsakaninta da ubangijinta ne, ke kin san ta yi? Shikenan sai aka je duk wajen malaman gari, to ya za a yanzu? Ga dai hannu ya makale. Wannan malamin ya ce kawai abin da za a yi a samu sharbebiyar wuka. Gobe bayan halinta ne ta ƙara. An gane ko? Wannan ya ce a je a samu ƙatti majiya ƙarfi su fisge hannun, in ma fatar za ta ɗaye ne a dai raba hannunta da jikinta. Wannan ya ce a kai shi ba ma nan ba, a je a sara bakin nan kawai. Malamai suka dinga ba da fatawar, sai aka je wajen Imamu Malik aka ce gashi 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 ga abin da ya faru. Sai ya ce ba hannunta za a sare, a je a samo wanda ya iya bulala, bulala wadda ake ta shari'a musulunci. Aka samu, ya ce bulale ta bulala 80. Haka ya fara bata ɗaya, biyu, uku, ana kaiwa 80 sai hannun ya ɗauki. Ya ce ai kazafi ta yi mata. Wallazina yarmuna almuhsanati thumma lam ya'tu bi arba'ati shuhada'a fajliduhum 80 jalda. Haka Allah ya ce bulala nawa za a mata? Bulala 80. To kalli fa girman wannan malamin da iliminsa da hikimarsa, amma aka mishi tambaya sai ya ce bai sani ba. In ka zo tambaya 20 sai ya baka amsa tambaya ɗaya ko biyu. So kaga ashe wajibi ne mu kame harshen mu, kar mu faɗi magana dangane da Allah ba tare da ilimi ba. Sannan a lokaci ɗaya kuma kar mu ce na mazinaci ne. Wallahi da ana shari'a musulunci ko? Da ana shari'a musulunci da wasu sun sha bulala. Da sun sha bulala, saboda yadda shari'a ta sa abin, ta sa matakan tsaro da yadda za a tabbatar da wani ya yi zina ko bai yi ba. Al'amarin ba ƙarami ba ne, saboda musulunci ba wai yana so ya blackmailing ɗin mutane ba ne. Amma yanzu da wani ya hango ka da kai da wata kuna tattauna sai ce la hada malam Kamis. Fatawa ta zo nema bai sani ba. A'a, matsala ke gare ta abin da ya shafi shafar aljani, ta san yana ruqiya. Ita dai shi dai bai san dai ko ma dai menene, kawai sai ya ce sai faqazafa fi nafsihi asharru.
Wanda ya kamata mu kiyaye wannan. Wanda ya kamata mu kiyaye irin wa'annan, yan uwa musulmi. To don haka dai a nan malam yake gaya mana cewa wannan ƙarya da mushrikan Larabawa suka yi, to za a yi masu hisabi akan ta ranar tashin alkiyama. Ma'ana, Allah ta'ala sai ya tsare su, ya tambaye su, me yasa kuka yi man ƙarya kuka ce na haihu kuma ni ban taɓa haihu, ban haifi ɗa ba, ban haifi ya ba?